Ku saurara, duk abin da zaka shirya, kar ka yadda abokin kasuwanka, ka san 'yan kasuwa ma akwai makirci. Daga inda aka ga wannan Allah ya albarkaci kasuwansa ya fara tashi, abubuwa sun fara bunƙasa, waɗansu har tsafe-tsafe suke yi wai don a dakushe shi. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Daga inda aka ga abubuwansa ya fara haɓaka, bara ya tafi aikin haji, bana ya biya aikin haji, so wani kawai wannan abin sai ya dame shi, sai a je a kullo wani kulumboto a kwantar da shi ko a nakasa shi, a yi yunkurin a yi mishi wani abu da za a cutar da shi. Saboda mene? Saboda hasada. Wani kuma a ofis, wani kuma a wajen sana'a, kowa da irin nashi. To sharrin makirci wannan sunnar Allah ce wadda ba ta canzawa. Allah ya ce in dai aka haɗa kai da kai aka ma wani makirci, to makircin sai ya shafe ka. Jama'a kun fahimta? Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce duk inda aka shirya wani mugun makirci, Allah ya ce wallahi zai sauko ne akan waɗanda suka shirya shi. ‘Yan uwa muna fahimta? In dai makirci, wai an taba zama da kai a wani shago ko a wani ofis, wai aka yi magana a ci kafan wane a ma'aikatar, na rantse da Allah sai ka biya bashi. Wannan sunnar Allah ce ba ta canzawa. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ali. Yadda Allah ya ajiye ka abun ka ci abinci, shi ma ya ci abincinsa, babu ruwan ƙarshe. Abincinka baya hannunsa, abincinka baya hannunsa. Jama'a mun fahimta? Kar ka yadda a ce wai wani ya dame ka a rayuwa, wai har yau kana kulle kullen me da ka yi, domin ka'ida ce ta Allah, abinda ka shuka shi zaka girba. Jama'a mun fahimta? Wannan ita ce ka'idar da Allah ya ajiye akan bayi. Idan ka je ka shuka taba, duk sonka da Allah yake bai tsirar maka da alkama ba, taba ne za ta fito. Idan ka shuka alkama kuma dan Allah bayi sonka sai ya fitar maka da taba. Kun fahimta? Duk yadda kake ganin kai kana kusa da Allah, wallahi in ka shuka taba, taba ce za ta tsiro. Jama'a mun fahimta? Kuma duk yadda ka lalace ka dawo kan hanya, idan ka shuka alkama, wallahi alkama ce za ta fito. Allah ba zai ce to tun da bani son ka, ka shuka alkama bari in fito da taba a wajen ba. Abinda ka shuka wallahi shi za ka girba. Abinda ka shuka shi za ka girba. Duk abin da ka ga kake a rayuwa, wallahi tallahi kana yi wa kanka ne. Idan alkhairi ka yi wa kanka kake yi wa, idan sharri kake yi wa kanka kake yi wa. Wani iya damuwarsa a rayuwa abokan aikinsa, yana jin haushin wani, yana jin haushin wani, yana jin haushin jarin wani, yana jin haushin sana'ar wani. Duka damuwar mutane hasada ta da baibaye shi a zuciya, shi bayi so wani ya ga ya ci gaba. Haka ne. To kai Allah ya baka mota Alhaji, duk garin nan kuma a bashi ina ruwanka? Kai kana da shi, to ina ruwanka kuma wani an bashi? Rahama ce ta Allah, Allah ne ke kasawa a yadda yake so. Haka ne ko ba haka ba? Amin. To wannan shine illar makirci, illar makirci. Allah ya ce wa makaru makaran, sun yi makirci, makirci mai muni. Wa makarna makaran, Allah ya ce mun mayar musu da martanin makircinsu. Wa hum la yash'urun. Allah ya ce amma lokacin da muka musu wannan talalan, Allah ya ce ba su sani ba. Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim. Allah ya ce ka duba yadda ƙarshen makircinsu ya kasance. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ya ce mun markaɗa su da mutanen su baki ɗaya. Wallahi ƴan uwa, yana daga cikin abin da nake gaskata Allah Allah ne, nake gaskata Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wallahi ban taba karanta wani abu a cikin Alkur'ani kuma na ga wani abu na faruwa a duniya ban ga ya dace da na Qur'ani ba, wallahi ban taba yi ba. Yana daga cikin abin da ke ƙara mun yaƙini wannan Alkur'ani Allah ne ya saukar da shi. Wallahi duk abin da Allah ya faɗa, idan ka kalli yadda rayuwa take, na rantse da Allah abun sai ya hau kan doron ayar yadda Allah ya faɗe ta, wallahi baya sabawa. Duk hanyar da ka ɗauka wallahi haka za ai aljaza'u min jinsil amal. Shi Allah idan ya zo zai maka martani. Allahu akbar. Idan Allah ya zo zai maka martani akan aikin alkhairi ko sharri, wallahi hatta irin yanayin da kai aikin da irin yanayin yake saka maka. Kun gane magana? Idan ka ce ma wani zo ka karɓa, to Allah in ya zo zai biya ka sai ya ce maka zo ka karɓa, ba zai ce ya ka ba.
Kun gane magana? Sai ya ce fadkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Sai ya ce in tansurullaha yansurkum.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Kaga sai ya ce in tansurullaha, to me ya ce zan saka a aljanna, sai ya ɗauki irin kalmar tansuru da kai sai ya ce yansurukum. Nan ai sai ya ce wa makaru makaran, sai ya ce wa makarna makaran, innahum yakiduna kaida, sai ya ce wa akidu kaida. Duk abin da kai, hatta Allah in zai mayar maka da sakamako sai ya faɗi irin kalmar da aka yi amfani da shi a aikin, sai ya yi amfani da irin lafazin ya ce irin wannan dan maka. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza qila lakum tafassahu fil majalisi, idan aka ce ku dan bubbuda a wajen zama wani ya samu ya zauna, fafsahu, Allah ya ce ku dan buda, sai Allah ya ce yafsahillahu lakum, kuma Allah zai dan buda muku. Irin lafazin aikin da kai to haka Allah yake. Saboda wai in aikin ka sharri ne ka dinga rubuta a diyari, ka dinga aje kayan, wallahi zaka ga abin ya bullo maka. Ka san alkhairi idan a Lagos kai, Allah sai ka ga abin ya bullo maka abinci. Idan sharri